Ma'aurata guda biyu, Abu Ayyuba da Ummu Ayyuba, ba su san me ya dace su yi ba. Ku duba ku gani ba, gidan sama ne, Annabi yana gidan ƙasa, Abu Ayyuba da iyalinsa suna gidan sama, amma sun kasa samun natsuwa saboda ganin darajar manzon Allah. To kaji, walam taskun nafsahuma ko ba'd sukuni illa hinan haza ila janibil uliyati. Zuciyarsu bata natsu ba ko da wani ɗan natsuwa kaɗan, har sai lokacin da in haza suka keɓe, suka kauce ila janibil uliya. In aka ce in haza, wane ya ware kenan. To sai lokacin da suka ware, suka yi gefe zuwa ga wannan sama, allazi la yaqa'u fawqa rasulillah, gefen da baya kan manzon Allah din. Ana gani misali kaman ginin nan, a ce Annabi yana nan ƙasa, misali nake bayarwa, sama kuma suna nan. To ai akwai baranda ko? Kaga baranda ai ba a cewa mutum na ƙarƙashin baranda. To dai sai da suka koma gefen baranda, misali nake yi, sun bar wurin, kar a ce suna saman Annabi, saboda ganin girman manzon Allah. Waltazamahu la yabrihanihi illa mashiyaini alal atrafi. Suka makalewa gefen nan, ba sa barin wurin, sai dai suna tafiya alal atrafi, akan yatsu, mutaba'idaini anil wasadi, suna kaucewa tsakiya. Duk yadda za a yi, kamar nan ne, sai suna bin gefe haka, ba su yadda su bi tsakiya, saboda in sun bi tsakiya ai manzon Allah yana wurin. To sai dai suna bin gefe. Falamma asbaha Abu Ayyuba, da gari ya waye, Abu Ayyuba ya wayi gari, ana gani ko? Qala lin nabi alaihi salatu wassalam, ya ce wa manzon Allah, wallahi ma ughmida lana jafnun fi hadhihi al-laila. Yace wallahi ya Rasulullah, fatar idan mu bata rintsa ba, idan mu bai rintsa ba. Asalin jafnu shine fatar ido, wannan shine jafnu. To jiya dai fatar idan mu bata rintsa ba. Me haka yake nufi? Ba su yi bacci ba. Eh, jiya ma ughmida lana, ba a rufe mana fatar ido ba jiya. La ana wala Ummu Ayyuba, da ni da maman Ayyuba ba wanda ya bacci. An lura? Yawwa, wannan daga cikin al'adar Larabawa, su cika kiran sunan matansu ba, sai dai a ce maman wane. Yawwa, al'ada ce, Larabawa suna da wannan. Mu ma nan akwai masu wannan al'ada ko? Yawwa. Faƙala alaihi salatu wassalam, wa mimma zaka ya Aba Ayyuba? Annabi ya ce, me ya faru ne haka ya kai Abu Ayyuba? Qala, ya ce, zakartu anni ala zahri baitin anta tahtahu. Ya Rasulullah, na tuno ina saman gida kana ƙasan gidan, ina saman wani gida wanda kai ne a ƙasa. Wa anni idza taharraktu tanafara alayka al-gubaru fa adhaka. Na kasance idan na ɗan yi motsi, ƙura za ta zubo maka, shine tanafara alaykal gubaru. Al-gubar shine ƙura. Balarabe kan ce farisun la yushaqqu lahu gubar. Eh, sojan da ba a tsaga mashi ƙura, in ya tada ƙura dole kowa ya jaba. Bar dai kenan go, la yushaqqu lahu gubar. To gubar ɗin ƙura, ya ce idan muka motsa, tanafara alaikal gubar, sai ƙura ta kakkabo maka, fa'a za ka yi cutar da kai. Kuma Allah ya ce kar a cutar da Annabi. Eh, thumma anni gadautu bainaka wa bainal wahyi, gashi na tsaya tsakaninka da wahayi ya Rasulullah. Faqala lahu rasulu alaihi salam, Annabi ya ce masa, hawwin alayka ya Aba Ayyuba, kwantar da hankalinka, sauƙaƙa wa kanka, innahu arfaqu bina an nakuna fi suful ko fi sufula. Wato ya fi mana sauƙi. Annabi ya ce ya fi mun sauƙi in zauna gidan ƙasa, amma ga dalili, li kaffarati man yakhshana minan nas, saboda masu yawan zuwa dubo ne. Mun gane magana? Ana yawan kawo wa Annabi ziyara. Yanzu kana Madina ka ji labarin Annabi ya zo, Ya za a yi? Hasali ma ban bari ya zo ban wajen. Magana ma in bari ya zo daga baya bai taso ba. Ko ba haka ba? Dole da ni za a yi komi keke da keke, mu ne yan gaba wallahi. Yawwa, in kwana za a yi wurin nan za a kwana zaune. Manzon Allah fa ake magana. Annabi ya ce li kasarati man yakshana minan nas, saboda yawan masu zuwa mana, wannan ya zo ganin annabi, wancan ya zo ganin annabi. Li kasarati man yakshana minan nas. Qala Abu Ayyuba, kaga wannan karo na biyu kenan ko? Da farko ya so ya dora annabi sama, annabi ya ki. Na biyu ya so ya dora annabi sama, annabi ya ki. Ya ce famtafaltu li amri rasulillahi, sai na yadda na bi umarnin manzan Allah, ni da iyali na muka koma sama, annabi yana ƙasa. Ila an kanat lailatun baridatun, har sai da aka zo wani dare mai tsananin sanyi, ana sanyi. Fankasarat lana jarratun wa uriqa ma'uha fil uliya, sai wata buta ta mu ta fashe, gora. Kun san da gora ake yi na taɓo ko? Gora ko na taɓo ko na shi menene ma? Ina ƙwarya ɗin nan, me sunan shi Alhaji? Duma. Yau duma, duma. Yauwa, dan yanzu wani yaro nan kace me duma, me kabewa, in dai haihuwa Abuja ce da wuyan ya san duma, bare ya san kabewa. Kila gara gara kabewa ma ya taɓa gani an yi miya gidansu, amma duma kam ina ga sai dai wanda ya fito ƙauye irin namu. To kaji, to akwai duma. Duma shine abin da ake yin ƙwarya da shi, ana yin goran shan ruwa, wanda in ya faɗi kamar ƙwai da ƙwarya ke fashewa, shi ma haka zai fashe, bai da ƙarfi, an gane ai. Wannan shi ake cewa duma. To irin wannan ne, suna da irin wannan buta. Ana tsananin sanyi, buta ta faɗi ta fashe, ruwa ko ya kwarare, kuma annabi yana ƙasa. Abu Ayyuba ya ce faqumtu ila alma'i, aiko na tasamma ruwan nan, ana wa Ummu Ayyuba, ni da matata Ummu Ayyuba. Walaysa ladaina illa qatifatu, ba abin da muke da shi na kwana sai bargo. Kai jama'a, mu gode wa Allah yau. Abu Ayyuba yana cikin attajirai fa masu hali, amma bai da komi sai bargo. Ke kuma ga zanin gado guda kaza, rigar sawa guda kaza, ko ba gaba? Kuma matan yanzu sai fitina. Tana da riguna da yawa, tana da zanin gado da yawa, tana da kaza da yawa, tana, amma sai fitina. To wannan fa attajiri ne mai hali ne, amma ba komi illa katifa, sai bargo guda shi kadai suke da shi. Suka tasamma ruwan nan, kunna nattakhidhuha lihafan, wannan bargo da shi muke lulluɓa. Waja'alna nunashifu biha alma'a khawfan min an yasila ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ne muka ci gaba muna tsana ruwa, shine nunashifu. Haka ne ko malam? A riƙa kallon mun karanta daidai ba. Nunashifu, muna tsana ruwa saboda tsoron kada ruwan ya kai ga manzon Allah. Ka duba yadda sahabbai suke taka tsantsan kada su yi wani abin da annabi zai cutu. Amma a yau mutum bai damu ba, yana iya cutar da manzon Allah, yawa annabi ƙarya. Malami ya ƙarya ce wai annabi na zuwa majalisin shi. Yanzu sai in ce annabi yana zuwa nan saboda ni waliyi ne. Ko ka ce annabin guda nawa ne? Wannan karatun da ake a Fafe ma Allah kaɗai san masallacin da ake yi shi. A Abuja Allah kaɗai san wanda yanzu yana kan yin karatu. Duka annabi yana zuwa ne? Ko da yana yake zuwa saboda imani na? Ya abin yake? Kaga wannan magana ba sai an ce maka ƙarya ba ne. Ƙarya ce. Amma mutum ya zauna ya ce ai annabi yana zuwa inda yake saboda a ga girmansa. Kai malam, wannan lokacin ana ƙarya addini. Wallahi ka yi ƙoƙari ka fahimci sunna, kada mutum ya rena ka. Idan ka fahimci sunna, ba ƙaryar da mutum zai maka. Yana magana kana kallon shi. Ka san dai kawai wannan katon magareci ne. In dai kana magana akan girmama annabi, ba wanda ya kai sahabbai. Ai sun fi kowa sanin annabi, sun fi kowa sanin annabi da halayyarsa da yadda annabin yake. Mu yanzu abin da muka fi su shine kiɗa. Kiɗa. Kaga matashi babu abin da ya sani sai dai ya sa kiɗa, wai kiɗan begen annabi. Ka iya karanta Qur'ani? Ya aka yi baka iya karanta Qur'ani ba?
Ka haddace Qur'ani? Ka haddace sunnar Annabi? Kai ba addini ta tare da kai, amma kana kiɗe-kiɗe wai ana yaban Annabi. Wa ya ce maka Annabi yana so a riƙa yaban shi ne? Abin da ya zo maka da shi, alkitabu wa sunna, ka je ka iya ka yi aiki da shi, kai ne na Annabi. Wani mutum da yawa Annabi abin da ya mashi, duk kila kun san wannan tarihi. Sai Annabi ya gaya mai cewa faɗa abin da kake so in biya ka, in baka wani abu. Yawa Annabi hidima. Ya ce komi na ga dama, ya ce duk abin da kake so ka faɗa. Annabi ya ce zan baka. Sai ya ce as'aluka murafaqataka fil janna. Ya Rasulullah, ban san komi nan duniya, amma ina so a aljanna muna tare. Hey, kaga wanda ya sa Annabi, kai wannan da wayo yake. La ilaha illallah. Ni yanzu wannan da zan gan shi ni kuma sai liƙe mai a dai isa da ni, ko ba haka ba? Ya ce ya Rasulullah, ina son gani ga ka aljanna. Annabi ya duba ya ga magana ba karama ba ce, ya ce awa gairar zalik, ko dai ka zaɓi wani abin ba wannan ba? Ya ce a'a, shi dai nake so. Annabi ya ce to ga aiki zan baka. Bai ce ka je kai ta yabo na ba, sai ya ce fa inni ala nafsika bi kasarati sujudi, ka taimaka min akan kanka da yawan sallah. Yanzu malam yayi wa'azi akan sallah, wa'azin nan ya taba ni da yawa. Ba ku nan ba ku ji ba matasa. Wai ranar Juma'a ne malam matashi yake gida yana kwance. In ba lalacewa ba, ta za a ce matashi ya kwanta ranar Juma'a? Sai lalacewa, bai san kanshi ba. Yadda magabata suke ribatar ranar Juma'a, wanda Annabi ya ce akwai wani lokaci a ranar Juma'a in bawa ya dace yana addu'a, duk abin da ya roƙa an bashi. Kai kuma kana bacci, kuma da ma kwana yayi qiyamul laili, in ya zo yana baccin rana ba laifi. Ana ganewa? Tunda ya kwana qiyamul laili. Amma matashi saboda lalaci ya kwana bacci, ya wuni bacci. Kaga bacci yana daga cikin rukunnan talauci. Bacci ba yana daga cikin rukunnan talauci. Duk mutumin da ya rungume bacci sai ka gan shi a lalace. Ana son mutum ya zama mai kazar kazar. Duk inda ake shiga a nemo kuɗi ka shiga, duk inda ake shiga a nemo ilimi kai ma ka ji. Amma ina matasa yanzu, Allah ya ba ku mu suke yi. Haji wani ya ce wai matasa wai ba na raga muku, wai ba na raga muku. Allah shiga ta malam, ba a raga matasa. To an raga muku, an raga muku. Wallahi ni tausayi suke bani. Shekarun nan naka guda 20 zuwa 30, duk wanda bai bauta wa Allah ba tsakanin shekara 15 na shiga balaga zuwa shekara 35, 40, wallahi ba abin da zai iya yi gaba. Kuma wannan shekarun ba ma garanti ka kai su. Wannan jiya nake gani a midiya, amarya da ango an ɗaura aure, sun shiga ɗaki sun kwanta, da safe ana ganin za su fito, shiru. Aka ɗan ɗaga masu irin kawaicin nan, har aka ga dai abin ya wuce yadda ya wuce. Aka je aka leƙa, sai aka gansu su biyu a mace duk sun rasu a ranar da aka kawo amarya. Ashe suna da alƙawari da mala'ikan mutuwa. Sai kana nan kana wasu lissafi na ƙanzon kurege, baka da tabbas. Wallahi matasa, ku yi amfani da ƙarfinku ku yi azumi, ku yi amfani da ƙarfinku ku yi aikin hajji, ku yi amfani da ƙarfinku ku yi sallah, ku yi ibada, ku yi tasbihi, ku rage wa kanku ayyukan banza, zuwa gidan ƙwallo, gidan kaza, gidan kaza. Allah ya gyara zuciyarmu. So don haka falamma kana sabahu, da gari ya waye, in ji Abu Ayyuba, gadautu ala rasuli salawatullahi alaihi, sai ne sammako na je wajen manzon Allah. Wa qultu, nace, bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, uwata da ubana fansa ne gare ka ya jakadan Allah. Inni akrahu an akuna fawqaka, wallahi ya Rasulullah ina kyama a ce ina samanka, wa an takuna asfala minni, a ce ya Rasulullah kana ƙasa da ni, ana jin daɗi. Thumma qasastu alaihi khabar aljarra, haka ne ko na ba Annabi labarin wannan gora.
Fastajaba li, annabi ya karɓa kirana, wa sa'ida ila al-uliya. Wannan karan da ya nasara, annabi ya koma gidan sama, Abu Ayyuba ya dawo gidan ƙasa. Wa nazaltu ana wa Ummu Ayyuba ila sufla ko ila suful, muka dawo ƙasa. Yanzu matsalar ta me? Ta warware. Annabi ya koma sama, dama annabi a sama yake. Aqama an-nabiyyu alaihi salatu wassalamu fi baiti Abi Ayyuba nahwan min 7 ashhurin. Annabi yayi zama gidan Abu Ayyuba kusan na wata 7. Kusan na wata nawa? Wata 7 annabi yana gidan Abu Ayyuba a zaune. To kaji, hatta tamma bina'u masjidihi fil ardi al-khala'i allati barakat fiha an-naqa, har sai da aka gama wato gina wannan fili wanda taguwar annabi da ta zo ta durƙusa a wurin. Ai ka san akwai filin da ta zauna ko? Aka zo wannan fili gidan Abu Ayyuba ne, aka yi abin da aka yi. Fantaqala ila al-hujurati allati uqimat hawla al-masjid lahu wa li azwajihi. Annabi ya tashi ya koma waɗannan ɗakuna da aka gina masa a gefen masallaci, shi da matansa. Wannan ba sabon abu ba ne. Annabi ne ya fara yin gida cikin masallaci. An lura? Annabi ne ya fara yin gida saboda hidimar liman da na'ibi da ladan, yana da kyau suna liƙe da masallaci. Muna gane wannan? Liman da ladan da na'ibi yana da kyau suna cikin masallaci. In dai ba wai ba ku da fili ba, ya kamata gidansu yana cikin masallaci, saboda duk abin da za a yi na ibada fitowa kawai za su yi sallah su koma. Wannan annabi shi ya fara yin haka. Ka gani ai an gina wa annabi masallaci, sai aka gina ɗakunan matansa. Kuma nan kaga matanmu za su shiga hankalinsu. Ka san yanzu ana wata da'awa wai idan kana da mata fiye, mace fiye da ɗaya, matanka biyu, kowace sai kai mata gida, kai ta yawo a titi kana reto. Ɗaya tana waccan unguwa, ɗaya tana waccan unguwa, yadda ka san yaƙi. A'a, a zo a zauna tare, kowa a zauna da shi da halinsa. A ƙwarai kuwa, ɗaki ɗaya aka ce ka aje su, in dai ba talauci ba, ai ba za ka yi wa mata ɗaki a ce a haɗu a falo ba. In ka ga ana haɗuwa a falo, ba talauci ba ne? To shi kuma talauci ba taruwa ake a kore shi ba, ko ba haka ba? A haɗu a falo, wannan ai talauci ne. Amma a zauna gida ɗaya, kowace da ɗakinta, ba matsala, ba matsala ba ne. Bare yanzu zamani Allah ya kawo mu, kowace ana iya mata gini, one one bedroom ne, two two bedroom ne, haka. Ba laifi ba ne a ce ga gidan matanka wuri ɗaya, a jera su. Kaga wannan ba laifi ba, hakan ya fi. Amma a ce mata su tilasta namiji daga wata unguwa zuwa wata unguwa wai saboda su zauna lafiya, a kar su zauna lafiya. Wani irin abu ne wannan? Ai shi ma sai a duba haƙƙinsa, ko shi baya da haƙƙi? Yawo a wannan zamanin shi kanshi ba matsala ba ne malam. Me yasa mutane suke ɗauko barbarar tunani daga Turawa? Bature bai da abun koyi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. In dai koyi kake nema, nan gidan annabi za ka gan shi. Kuma akalla matan nan da annabi ya rasu ya bari su tara ne. Wallahi mu daina biye wa Turawa, mu daina. Sai ga wata malam, ina da tambaya, mutum ne ba ya da komi amma ya auri mata da yawa. To tunda har ya iya aura, ai yana da wani abu. Duka maganganu ne na Turawa ake samu. Sai ko ka ce baƙaƙen Turawa 'yan boko, na zo kanku ko 'yan boko. Ka san da mutum ya yi ɗan bokon shi, ɗan digiri ɗaya ko biyu, sai ya canja, yana ɗan kallon ku wani iri, yana muku wani irin kallo, shi ya waye. Haba malam, ai ba wata wayewa da ta wuce ta addini. Kana tafiya a hankali kana ɗauko rayuwa gidan manzon Allah, ya annabi ya rayu da iyalinsa, haka za ka zo ka rayu. Duk abin da muke mun koma na bature, cin abinci na bature. Idan da so samu ne dan a samu soyayya, Za a iya zuwa a zauna tare a ci abinci da baba da yaransa da matansa, a zauna kwano ɗaya a ci abinci. Hakan yana kawo zaman lafiya da ƙarin soyayya da son juna da ba shaiɗan kunya. Da iyayenmu ya suke yi? Dole tare, ni ban taso kowa yana ci abincin shi daban ba. Amma yanzu ba sai a ɗan caka ɗan wani ɗan tebiri a gida, sai ga kowa ɗan tebiri kamar ɗan biri, ko yana ɗan kaɗa ƙafafu. An waye wani lungu, wai shi a gida a cikin gini ake wani lungu, ko me sunan shi? Menene? Wallahi ku watsi da bature. Annabi fa zaune yake ƙasa yana ci abinci. Annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi zama yake a ƙasa, kuma fi yawa ya fi ci abincin sama da hannu, amma annabi ƙasa yake ci. To amma ina yanzu bature ya mai da mu muna rayuwa don mu ci abinci. Kaga mutum ya zo cin abinci da cokali ya kai biyar kamar yaƙi, ga na sa'ara, ga na suka, ga na yanka, ga na ɗiba. Kai ka ce yaƙi za ya tara makamai. Eh, kwatsam duk wannan sharrin bature ne. Kaji da ko baƙaƙen turawa. Eh, ko yara gani an waye. To Allah ya gyara zuciyarmu. To wannan dai Abu Ayyuba ya zauna gidan manzon Allah. Fantakala ila al-hujurati allati uqimat hawla al-masjid lahu wa li azwajihi. Faghada jaran li Abi Ayyuba. Duk da annabi ya gina nashi gidan, amma sai ya zama makwabci na Abu Ayyuba. Shi kuma annabi baya manta wanda ya kyautata mai. Wannan ma kamata mu gyara halinmu. Annabi ya zo baya da gidan zama, Abu Ayyuba ya bashi gidan zama, shine mai masaukinsa. Har annabi ya koma ga Allah bai daina faɗan falala Abu Ayyuba ba. Amma yanzu me mutum baya iya buɗe baki ya ce malami na wane, malami na ne ya karantar da ni, yana jin kunya. Saboda in ya ce ai zai ɗaukaka. Shi yanzu ya samu girma, duniya ta san shi a malami. In ya ce wane malaminsa ne, za a gan shi ƙarami. Ai ba haka lamarin yake ba. Waɗanda ka koyar, wani idan Allah ya ɗaga shi ko labarin shi sai kai da gaske kake. Ba haka Allah yake sha'aninsa ba. To don haka dai suka zama makwabta. Akarin bihima min ko wato min mutajawirai ne, wato ka iya wato iyakan masu girma kenan, ko iyakar daraja, iyakar makwabta masu daraja kenan, kolin kolin masu daraja, makwabta masu daraja. Ahabba Abu Ayyuba Rasulullahi salawatullahi alaihi. Abu Ayyuba ya kaunaci manzon Allah hubban malaka alaihi qalbahu wa lubbahu, irin son da ya kama hankalinsa da zuciyarsa. Mutum ya soka da zuciyarsa ya fi ya soka da komi. Ana ganewa? Soyayya ba? Eh, babu abin da ya kai zuciya. Idan so ba a zuciya yake ba, to malam wani abu ne da aka gina don maslaha. To kaji, shi yasa murɗaɗɗiya halitta a duniya ba kaman mace. Halitta murɗaɗɗa ba kaman mace. Amma kuma duk a cikin halittu ba ka samu mai soyayya gaskiya duniya irin mace. A shi namiji sai dai ya rarraba wa mata son shi, ya tsunkula ma waccan, ya tsunkula. In ma wata mace tana zaton namiji yana son ta ita kadai, ita yake so, fa hiya wahid. Kawai rudani, tana rudan kanta ne. Shi namiji an halice shi ne naturally ne polygamous. Ɗabi'an namiji kawai magana ce ta kalle-kalle, yawwa, ya hararo can, ya hararo can, ya zai ya tattaro ya tara, haka dai namiji yake. Amma ita mace mutum ɗaya take so. Ko kun kai maza 1000, in dai ka ga mace ba ta son ka, to tun asali ba ta son ka. In ko ta so ka, to tana son ka, kuma ko da kun yi dambe, son dai yana nan. Jama'a muna ganewa? Amma wannan bai hana kuma murɗaɗɗiya ce. Ato da aka take a murɗe. Hafa haddasa Ibn Abbas qala, shin ko na tsallake? Wa habba rasulul karim sallallahu alaihi wa sallama Aba Ayyuba hubban azala al-kulfata fima bainahu wa bainahu. Shi ma manzon Allah Ya ƙaunaci Abu Ayyuba. Annabi ya so Abu Ayyuba mai masaukin baƙi. Wani irin soyayya a zalal kulfa wanda ta ɗauke jin nauyi tsakaninsu. Annabi na iya zuwa gidan Abu Ayyuba ya ce ya fito mai da abinci. Ana ganewa? Annabi na iya zuwa gidan Abu Ayyuba saboda abokantaka da amintaka. Annabi ya je gidan Abu Ayyuba ya ce ba ni abinci, kuma ya ɗauko ya bashi, ko ina buƙatar kaza, kuma a ɗauka a yi. Yau da za a samu wani malamin addini yana aboki da wani gwamnatin suna yara, daga ran da gwamnan ya zama gwamna, idan malamin ya je gurin shi za a ce maula ya je. Ba haka halinmu yake ba? Yanzu wanda ya zama gwamna, ai da kafin ya zama gwamnan bai san zai zama gwamna ba. Yana da abokanai, yana hulɗa da mutane, shi ma ordinary mutum ne, ko ba haka ba? Daga baya Allah ya mai da shi mai, Allah ya mai da shi gwamna. Wannan ya nuna baya da classmate, ya nuna baya da malami, ya nuna baya da abokanai. Akwai mutanen da suke da amana. Ana ganewa? Ƙwarai kuwa. Daga ciki akwai gwamnan jihar Kebbi, Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Akwai wanda suka yi aji guda, duk tare suka yi aji. Ya zo ce wannan ba na ce tuntun ce ku bashi miliyan 50, sannan ku buɗa mai hanya riƙa gani na lokaci bayan lokaci. Malam, miliyan 50 a dai arewa, in dai ba Allah ya jarabci mutum ba, ai ina ga ya sha kwana kenan ya tafi. A miliyan 50, naira 50 ce, sai a ɗauki miliyan 50 a bashi. A da can dukkan su ba wanda ya san wannan zai zama gwamna. Haka ne? To shi yana da alkawari, gwamnan jihar Kebbi, Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, yana da wannan alkawarin. Duk waɗanda suka yi wani abu tare har yau yana tare da su. Ka duba yadda yake da Dr. Tunga, akwai wani ana ce Dr. Tunga, tare suka yi karatu, aboki ne na kud da kud, ko yanzu ana nan ana amintaka. To haka ya kamata ka zama. Ko da wata rana Allah ya ɗaga ka, ka zama wani abu. Yanzu a cikin mu nan ta yiwu akwai gwamna, kila ma akwai shugaban ƙasa, kila akwai mai mukami kaza, akwai wanda zai zama kaza. Ce oh, da fa masallaci kaza muke zama ana karatu da shi. Ko ba haka ba ne? Wani mutum nan duk ana tare a nan cikin gari, da aka yi wannan mulkin Buhari aka bashi minista, tun daga lokacin mu sake ganin shi. Jarabawa ce mutum ya samu dan wani abun duniya ya tsallake wa mutane. Kuma wallahi idan ka samu duniya ka ci gaba da hulɗa da mutanenka na da, malam, alama ce da ke nuna imaninka lafiya lau yake. Alama tana gwada imaninka lafiya lau yake. Kar ka manta da abokanka, ko baka san abin da Allah zai mai da kai ba. Sanadi kawai ake nema, rana ɗaya a janyo ka a ce je ka kakkaɓe 'yan takardunka da suka yi ƙura ka kawo su, za mu baka kaza, shikenan. Mutum nawa ne bai zama kowa ba siyasa ta ɗaga shi? Ana gaya mana wani sigari fa yake sayarwa irin da goro, ana irin ba da kansila ɗin nan, wannan gari sun yi kansila, wannan su yi. Da aka dawo gefen nan ba wanda ya sakandare, shi kuma wannan mai goron ba ɗan garin ba ne, talla goro kawai yake zuwa. Sai aka shi kaɗai sakandare, tunda da ya saba da yan garin suka ba shi wannan daman, kawai ya aje goro ya zama kansila. An lura? Yanzu daga haka wani ya tafi kenan fa. Daga nan sai kaza, sai kaza, sai kaza. Haka Allah yake yi. To annabi ya kaunaci Abu Ayyuba irin ƙaunar da ta fidda ma jin nauyi tsakaninsu. Waja'alahu yanzuru ila baiti Abi Ayyuba ka'annahu baituhu, yana kallon gidan Abu Ayyuba a matsayin gidansa. Abdullahi dan Abbas yake ba mu labari yana cewa kharaja. Jama'a, mu ji wannan kissar da kyau, zaka gane ƙarya waliyai. Duk wanda ya ce ma ya kwana 40 bai ci abinci ba, ƙarya yake. Akwai inda ya aje garin rogo yana afa, wallahi da ya mutu. An lura? Yanzu ana tashi karatun nan, da Allah me muke buƙata? Eh, a in ba ku ba ku buƙata, ni ina buƙata. Yawwa, in ba abinci akwai matsala. Yanzu a ce ba za ka ci abinci ba sai gobe da safe, a ƙila baccin ma da wuya yiwu ko? To amma sai mutum ya ma ƙarya ce kwanansa 40 an shigar da shi wani ɗaki cikin duhu, ya kwana 40 ba ci ba sha, har ma ya ga Allah. Wato wai don Allah.
Idan mutum zai yi ƙarya, ba zai auna wadda ma za ta karɓu ba? Ai ko ƙarya akwai fara, akwai baƙar ƙarya. Abdullahi dan Abbas ya ce Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, ya fito bilhajirati lokacin rana, lokacin azahar, ilal masjid, ya fito masallaci. Fara'ahu Umaru, Umar ya gan shi, radiyallahu anhu. Faqala, ya ce, ya Ababakarin, ya kai Abubakar, ma akhrajaka hadhihi sa'a, me ya fito da kai da tsananin rana? Dan wajen su ba a fita da rana. Ko yanzu ka je Saudiya, in ba dole ba, me zai fidda kai da rana? A ce musamman mu da aka aje mu can ƙarshen gari, sai kai awa guda kana tafiya ba kai masallaci ba a ƙasa. Kuma duk gwamnati ba mota, duk sun hahana. Ko ka hau motar ma, ba inda za ta kai ka, za a ce an sa shinge, ba wucewa. Gara ba ka tafi a ƙasa. Rana, amma da asuba shiru, da daddare shiru, amma da rana ko yanzu abin ba sauƙi ne ba. To a wancan lokacin tsananin zafin rana, Umar ya tambayi Abubakar, me ya fito da kai yanzu? Kala, ya ce, ma akhrajani illa ma ajidu min shiddatil ju'i. Umar ya ce kai, Abubakar ya ce wa Umar, ba abin da ya fito da ni sai tsananin yunwa, cikin nan ba komi, yunwa ce ta fito da ni. Na dai san waliyin ka bai kai Abubakar ba ko? To yunwa ta koro Abubakar gashi. Wa kaji kai mala, akwai waliyan ƙarya. Faqala Umar, Umar ya ce, wa ana wallahi ma akhrajani khairu zalika. Ya ce wallahi ni ma ba abin da ya fito ni sai yunwa. Yunwa ta fito da Abubakar, yunwa ta fito da Umar. Iyakan waliye annan. Fa bainama huma kadhalika, suna cikin wannan yanayi ana tunanin ya za a yi, ina dan wani kuɗi, ina dan wani abin da za a sai wani abu. If kharaja alaihi ma Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya fito. Fa qala, ya ce, ma akhraja kuma hadhihi sa'a, me ya fito da ku da tsananin rana? Qala, suka ce, wallahi ma akhrajana illa ma najiduhu fi butunina min shiddatil ju'i. Ba abin da ya fito da mu sai abin da muke ji a cikkunan mu na tsananin yunwa, muna jin yunwa. Qala alaihi salam, sai annabi ya ce, wa ana, ni ma, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da Allah da raina ke hannunsa, ba akhrajani gairu zalika, ni ma yunwa ta fito da ni. Annabi Muhammadu ya ce ba abin da ya fito da shi sai tsananin yunwa. Ya wa malan, ka ji yunwa ka ci abinci, dubara ba ta yi. Ita yunwa yunwa ce, Allah ya jarabce mu da ita. Inda Allah ya so sai ya yi mu irin mala'ika, ba mu ci ba mu sha. Amma tunda Allah ya fafake mana wannan ciki ya ban mu da shi, shi kada ya ishe mu. In ma baka zo ibada ba, ka je neman abin da zaka zuba mai. Eh, Allah ya maganin mu. Kuma sai aka yi wani wuri can, abin da ka ci zai zube dan ka sake cin wani, aka zaka ta ci. To kaji, Allah ya maganin kowa. Fantalaqu, suka tafi. Fa'atau baba Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu, aka tafi gidan Abu Ayyuba. Wa kana Abu Ayyuba yaddakhiru li Rasulillah sallallahu alaihi wa sallama kullu yawmin ta'aman. Abu Ayyuba ya dora wa kansa don rana sai ya aje wa annabi abinci. Duk rana annabi yana da kwano gidansa. Fa idza abta anhu, idan annabi ya jinkiri bai zo ba, walam yatihi, bai zo masa ba, ilaihi fi hinihi, lokacin da yake karɓa, at'amahu li ahli, sai ba iyalinsa su cinye. Amma annabi na da kwano gidan Abu Ayyuba. Kaga wannan soyayya ba wasa bace. Ana ganewa? Ba wasa bace. Falamma balagul baba, a lokacin da suka zo bakin ƙofa, kharajat ilaihim Ummu Ayyuba, mama Ayyuba ta fito, wa qalat, ta ce, marhaban bi nabiyillahi wa biman ma'ahu, maraba da manzon Allah, maraba da waɗanda suke tare da manzon Allah. Faqala laha annabiyyu alaihi salatu wassalam, annabi ya ce, aina Abu Ayyuba, ina mai gidan? Fasamiya Abu Ayyuba sautan nabi, aiko Abu Ayyuba sai ya jiyo sautin annabi. Wa kana ya'malu fi nakhlin qaribin lahu, yana aiki cikin gonar dabinan sanan kusa. Fa akhraja yusri'u, ya fito yana sauri, wa huwa yaqulu, yana cewa, marhaban bi rasulillahi wa biman ma'ahu, maraba da manzon Allah, maraba da wanda ke tare da manzon Allah. Thumma atba qailan, ya ci gaba da cewa, ya nabiyallah, ya ma'aikin Allah, Laisa hadha bil waqti alladhi kunta taji'u fihi. Yau dai ka zo min a lokacin da ba shi na saba ganin ka ba, ya Rasulullah. Faqala alaihi salatu wassalamu: sadaqata. Annabi ce kai gaskiya. Bai tsaya bayani ba, ya ce kai haka ne. Kuma kullun ka zama mai waye, ka zama kana iya karanta abu. Sai an ce ina jin yunwa, ka san jarabawar da Allah zai maka a duniya, ya baka mata mai lattin abinci. Bare kuwa ka karya ƙarfe 9 ko 10, kaga ka shiga uku, kamar dai dan fursuna kake. Ko mace ta riƙa ma abinci ƙarfe 2 rana ko ƙarfe 3, duka bi kara mai, sai yunwa ta doke ka, ka galabaita, sai a kawo ma abincin, duk ka gama jin ɗaci a bakinka. Da jarabawa ce. Ko mace ta yi ma abinci 9n dare, so ake fakkaci abincin dare kafin magariba. In ba haka ba ciwon suga na iya kama ka ko sauran matsaloli. Ana son mutum ya ci abinci da wuri, ya narke kafin ya kwanta. Amma mata ta bar abincinka sai ƙarfe 10, kaga Allah ya jarabce ka, sai dai ka ci gaba da istighfari, Allah ya yi maka. Amma mutum ya shiga uku. Duk wanda ake lattin abinci gidansa, wallahi ya shiga uku. To malam, idan mace fa aka samu matsala ta ce zaka ci abinci, to ya nemo abinci ya kawo an dafa a gidansa, amma tana tambaya zaka ci abinci. Wani lokaci ana magana kuna dariya, ba abin dariya ba ne, rashin fahimta addini da rashin fahimtar rayuwa. Daga cikin fa ku karanta wannan littafin, ba mun karanta shi a nan ba, fannu ta'amul bainaz zawjaini, yadda ma'aurata za su zauna. Ni ba ya nan ba, to ku tuna mun inda akwai wuta, ya kamata ko da asuba mu dan riƙa yin shi, ko da na minti 15. Ina ne? Area 10. To area 11 kenan. To na fahimta. Ai littafin, ban san littafin da ya doki kowa ba irin shi, ya kwali matar, ya kwali mijin, kowa bai jin daɗi. A to in ba haka ba ina abu zai yi? Ai dole sai an kwali kowa. Yana da kyau ka zama kana da fahimta, za ka iya gane abu. Kaji da bako ka ce za ka ci abinci ne, a kawo ma abinci, wanda ka je yana haka marowaci ne, kuma ba ya da halin girma. Shi bako ba a ce mai za ka ci abinci, ba a ce bako haka, ba al'ada ba ce mai kyau, ba halin ƙwarai ba ne. Bako kawai abinci kake haɗa mai, sai dai idan wani ɗan uwanka ne yana da wani rashin lafiya, ka ce me za a haɗa maka, to wannan ba laifi. Amma ka riƙa cewa za ka ci abinci, kai ɗin marowaci ne. Ba shi abincin za ka yi, ba ka ce za ka ci ba. Kai, wannan zamani namu abubuwa suna faruwa kala-kala. Ya kamata a buɗe wa matan da za su yi aure makaranta na wata 6, a koya mata hankali. Kaga wancan littafin da mace ta rubuta, Sifatul Mu'mina As-Sadiqa, Sifatul Mu'mina As-Sadiqa, mace ta rubuta littafin. Malam, da ana tarihin wata Zainab, kai ka san irin wannan mata kila yanzu ba irin ta. Ba irin ta sai an da gaske a samu. Kuma ba wani abu ba ne face karantar miji, me yake so, me bai so. An lura? Me yake so, me baya so. Idan mai son abinci ne da wuri, a mai abincin shi da wuri, a zauna lafiya. Ko ba haka ba? Idan kuma mai son jinkiri ne, a mai jinkirin shi. Idan mai son bacci ne da kowa da ɗabi'arsa. Amma a ce mace bata san halin mijinta ba. To yanzu dai kaga wannan ya ce ya Rasulullah, ka zo mana a lokacin da baka saba zuwa ba. Thumma talaka Abu Ayyuba ila nakhilihi, Abu Ayyuba ya tafi zuwa ga dabinansa, faqata minhu izkan fihi, ko ya yanko reshe, reshe za a ce inda yake riƙe da dandazon dabinan nan. Eh, yawa tuta. To wannan sabuwar Hausa ce. Eh, amma tuta banda waccan tuta da ake abin nan. E, tushen dai, wato ba dabinon gaba, kamar misali za ga ai ga kamar reshe haka, dabinon ne gaba ɗaya a jiki, sai ɓasge shi gaba ɗaya taho da shi. Wanda fihi tamrun wa ratabun wa busrun, a cikin shi akwai dabino nunanne, akwai ɗanye, akwai birarre, duka wanda ya ma daɗi ka ci. Hai malam, kana son cin dabino, ka je Saudiya.
Wani dabino malam kana ci ka rasa anya yana da ƙwallo kuwa, ka ga dabino kala kala. Kaji gaskiya nan ana yunwa, ba ƙarya ba ne. Eh, tsakani ga Allah ana yunwa. Ha ba mala, kuma wallahi wannan yunwa ce masu nu'a, ba natural yunwa, ba ordinary yunwa ba, a'a, yunwa ce da aka ƙago ta. Eh, ya kawo faƙala alaihi salatu wassalam, annabi ya ce ma aratu an taqba hada, ai ban so ka yanke wannan ba. Ala janaita lana min tamrihi, ai da ka ɗan tsuntsunko mana iya dabinon. An lura, ka bar sauran a jiki ka tsunko iya dabino. Kala ya ce ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, ya ce ahabbtu an ta'kula min samarihi wa rutabihi ko wa busrihi, na so ne ka ci daga nunanne da ɗanye da burarre. Yace wala azbahanna laka aidan, ya rasulullah yanzu nan ma zan maka yanka. Walima ta tashi. Hai malam, idan mutum mai karamci ne, yana daga cikin da ake gane kai karimin mutum ne wajen bakuntarka. Wajen bakuntarka. A yanzu ka san ai riga an yi boko. Kirawa ne, ina nan zan zo wurinka. Allah sarki wani, afuwan, na yi tafiya. Tafiya masallaci kaje? Na yi tafiya. Kada bako ya zo. Idan bako ya sauka a gidanka, ina gaya mana wannan, bako ya sauka a gidanka ka kashe 100,000 ko 200, idan ya tafi ka koma nema ka ga yadda Allah zai da kai. An lura? Ka koma nema. Nakan ba mutane wannan misalin, kuma wannan ni a guri na mujarrab ne. Mujarrab ne, an san mujarrab ai. Abinda ka gwada kaga haka ne. Kwanan da na yi bako kwanan shi 4 ko 5. Da bakon nan ya tafi kwana ɗaya, da na ji wani gingime man kira, to dan dai kan muku cikakken bayani ku dai bata haka. An lura? Wallahi bako albarka ne. Wallahi. Wani gingime man kira. Yawwa. To kaji. A to zan yi bayani ne ku saman ido. Ina dai san kun gane karatun da zan baku da yanzu kun bance shi. Yawwa. Dan na tabbatar kila abin da zaka samu sai ya ninka abin da ka ba bakon sama da so 50 ko so 100. In ba Allah ba zai wannan. Ka duba Qur'ani ka gani me Allah ya faɗa. Matsalan mu shine ba mu da yaƙini. In Allah ya faɗa ba mu yadda. Mu abin da muka yadda in ta nuna kawai. Yawwa. Amma in dai Allah ya faɗi abu, in dai annabi ya faɗa abu, malam ka yadda da shi haka yake. Wallahi kada ka ji ƙyashi. Idan Allah ya hore ma kai bako ka mutunta shi, ka ba shi abinci mai kyau, ka ba shi wurin kwanciya mai kyau, kuma kai mai mu'amala mai kyau. Sai ka koma nema ka ga abin da Allah zai maka. Za ka so kullum Allah ya kawo baƙi. Eh. Ya ce zan ma yanka. Ƙala ya ce in zabata fala tazbahanna zata laban. Annabi ya ce to in dai za ka yi yankan, kar ka yanka wadda take shayarwa. Fa akhadha Abu Ayyuba jadiyan fadhabahu. Abu Ayyuba ya kama dan tutturnan rago ya yanka shi. Thumma qala limra'atihi, ya ce wa matarsa ajini wakhbizi lana, ki mana kwaba. Kwaba ba ta abin nan ba, an gane ai. Yawa, wakhbizi, sannan ki mana masa. Wa anti a'lamu bil khubzi, kuma na san ki kin kware wajen yin masa, to a nuna mana kwarewa. Thumma akhadha nisfal jadi ko fadabakahu, ya ɗauki rabin ragon ya dafa. Wa amida ila nisfihi tali fashawahu, ya koma ɗaya gefen shi kuma ya gasa shi ko ya soya shi. Kai, talauci bai ba wallahi jama'a, talauci matsala ne. A kira mu wajen Larabawan nan a koya mana karatu, a ba mu littafai. Mun shiga wani wuri, aka zo aka zaunar da mu, muka zauna, ai ta kawo wani shayi dai mai ɗaci, shayi mai ɗaci kuma can an jima sai a zo da dabino.
Sai a zo da shayin madara, a sake zuwa da dabino da ɗan ciye-ciye na cincin da ɗan matsi da sauransu. Idan kun gama ɗan karatun da za a baku na awa 1, awa 2, malam, a shigar da ku can. Wanda kaga yana cin rago babba ne, kaza ce arha, ba su da yawan raguna. Amma malam, ka ɗauki naman rago haka kai ta yaga haka gaji kayar. Sai Saudiya. Najeriya akwai yunwa, akwai talauci. A to, ba haka yake ba? An sa mutane a yunwa. Malam, ka je ka ga abinci kala-kala, nau'i-nau'i, ka ci wanda za ka ci ka bashi. Amma a nan fa sai dai su ya su wanda kowa ya ƙoshi. Nan ba tausayi. To kaji aka ainihin soyawa annabi rabi. Falamma nadija ta'am, abinci ya dahu, wa wudiya baina yaday nabi sallallahu alaihi wa sallama wa sahibaihi. Aka aje abinci gaban manzon Allah da aminan nan nasa guda biyu, Abubakar da Umar. Akhadha ar-rasul qita'atan min al-jadi, annabi ya ɗauki wani yanki na wannan naman rago, wa wada'aha fi ragif, ya sanya haɗe da wato me ake cewa, banda masa, me da sunan ɗaya abin da ake yi? Gurasa. Annabi ya haɗa wannan da gurasa. Wa ƙala, ya ce, ya Aba Ayyuba, ka duba ka gani, ya kai Abu Ayyuba, badir bi hadhihi alqit'ata ila Fatima, ɗauki wannan ɗan ballin ka je ka kai wa Fatima, fa innaha lam tusib mithla hadha mundu ayyam, kusan kwanaki rabon da ta ci irin wannan abincin. Diyar annabi. Yawa, in za ki riƙa tunani ke diyawa ce diyar annabi da kansa ya ce a balla a kai mata mundu ayyam, kwanaki da yawa bata samu daman cin wannan ba. Fatima, shugaban matan aljanna, ke kuma shugaban yan lalube, yan laluban aljanna ko? Kuna gane bambanci? Diyar annabi, annabi ya ce Fatima ita ce shugaban matan aljanna, ke kuma shugaban yan lalube. Mu da ke duka haka muke. Allah ka sa mu dace. Falamma akalu wa shabi'u, suka ci suka koshi, qala annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi ya ce, wa'azi ya tashi. Idan an koshi ai wa'azi, ba kuma a ci gaba da surutu ba, ai wa'azi. Annabi ya ce, khubzun wa lahamun wa tamrun wa busrun wa rutabun. Annabi ya ce, kai, masa, mun ci masa, ga nama, ga dabino busasshe, ga burarre, ga ɗanye. Wa dama a tsainahu, sai annabi idanunsa ya fara hawaye. Shi yayi ya ƙoshi sai ya fara hawaye. Allah ya baka abinci ka cika ƙoshi ba ƙaramin ni'ima bace. Allah ya ga damar ya baka abincin baka da lafiyar ci. Nawa aka yi? Ga arziki ba lafiyar ci. Ko kuma Allah ya baka lafiya gigir amma baka da abin da zaka ci kuma. Sai annabi ya fashe da kuka. Sun maƙala ya ce, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da Allah wanda raina ke hannunsa, inna hadha huwa an-na'imu alladhi tus'aluna anhu yawm al-qiyamah. Wannan ita ce ni'imar da Allah zai tambaye ku akai ranar tashin alkiyama. Fa idza asabtum mithla hadha, in kuka samu irin wannan abinci, fadarabtum bi aydikum fihi, kuka sa hannunku kuka ci, faqulu, ku ce bismillah, kira sunan Allah. Fa idza shabitum, in kun koshi, faqulu, sai ku ce alhamdulillah alladhi huwa ashba'ana, mun gode wa Allah da ya kosar da mu, wa an'ama alaina, ya mana ni'ima, fa afdal, ya ainihin kyautata mana. Wannan sai Allah. Idan aka aje muku abinci ku biyar ko ku huɗu a gabanku, mafi yawa Saudiya a ƙasa suke aje abinci. A dafa shinkafan nan, ba su iya yanka nama irin namu ba, gutsul-gutsul haka ko a'a, sai dai haka haka. Ai kana gani a midiya. Wallahi mafi yawa abincinsu nama ya fi yawa. Shi talauci bai ba fa. A talauci, ai Allah ka sa in ya fito, Allah ka sa kan mu fito.
In talauci ya yamma, Allah ka sa mi gabas. A to me ake da talauci? Ya zo na cewa wai qultu lil faqri aina anta muqimu, fa qala fi ama'imil fuqaha. Wai talauci na ne gidanku? Sai ce cikin rawanin malamai. Ka duba, kila yana nufin irin malaman da ne yawa, amma yanzu wa zai yadda ya tsaya da talauci irin wannan a ce sai an taimake ka? Ai wancan lokacin ya wuce. Eh, kawai ka tashi ka nema kai ma a ganka cikin gwagwarmayatu, a buga a nemo arziki. To kaji, tunda da ka san malam bai da kokobo, aka samu gurguwa ya ce irin wannan ta malamai ce, a ba malam sadaka. Allahu akbar. Da haka ake yi. Kai, wannan lokaci ya wuce. Thumma nahada rasulu salawatullahi alaihi, annabi ya miƙe, wa qala li Abi Ayyuba, annabi ya ce wa Abu Ayyuba: itina gadan, kai ma gobe ina gayyatar ka. Wa kana alaihi salatu wassalam la yasna'u ko la yasna'u lahu ahadun ma'rufan illa ahabba an yujaziyahu alaihi. Annabi ya kasance ba wanda zai mai kyakkyawan aiki face annabi na so ya biya shi ko ya saka mai. Lakinna Aba Ayyuba lam yasma zalika, bai ji ba. Fa qala lahu Umar, Umar ya ce: Abu Ayyuba, annabi na magana da kai, baka ji ba ne? Inna nabiyya sallallahu alaihi wasallama ya amuruka, annabi na baka umarni an ta'tiyahu gadan, gobe ka zo ya Aba Ayyuba. Wai ko ni ne dai nake ta karatu, ya kamata in tsaya. Ai ko za a kai wani lokaci falle uku gaba, eh, akwai hadari ko a samu inda za a kwanta. Ina ya kamata a dan tsaya? Faqala Abu Ayyuba, Abu Ayyuba ya ce: sam'an wa ta'atan li rasulillah, ya ce na bi manzon Allah. Falamma kana al-ghadu, da gari ya waye, zahaba Abu Ayyuba ila nabi sallallahu alaihi wa sallam, ya je wajen Abu Ayyuba, fa atahu walidatan, annabi sai ɗauki baiwa ya bashi. Annabi karimi ne, abin da annabi ya bashi ya ninninka abin da yawa annabi. Kanat takhdimu, tana wa annabi hidima, amma ya ba da ta. Wa qala lahu, ya ce: istausi biha khairan, ka bi ta a hankali, kai mata wa'azi ya Abu Ayyuba. Fa inna lam nara minha illa khairan, ba abin da muka taba gani wurin yarinyan nan ko bai wannan sai alheri, ma damat inda na iya zamanta a wurin. Yawwa, yanzu an bashi kyautan mata baiwa, zai je gida kuma ya ga za a kare da Ummu Ayyuba. Dan Allah ya kai mu rana ita yau. Dan ita wannan kyauta ba za ta ji daɗin ta ba. A dai mace ce. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.